Ce ofisa an kai ka riƙe shi kuma yana kasuwanci. Kawai sai ya ɗaga gora sai ya buge ni a nan ga hannu, ga hannu na ya kumbure ma na gwabce ga hannu. Daga nan ana magana sai ga yara na sun ka taso. Ana wurin riƙo kuma aka ƙara an ka bugan nan ga jini nan wurin, ga nan wurin da kan bindiga.
Wannan muna kira ga jami'an tsaro, ala ayyu hala, a duk lokacin da matsala ta faru, to ya zan su riƙa amfani da hikimomin su. Dama abin da amfanin jami'an tsaro kwantar da fitina ba ta yadda ita ba. To duk lokacin da aka ce sun zama kuma silali za su tare fitina ko ba dubarun aiki, to an samu naƙasu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Shehu Lawali, shugaba a kasuwar Jari Bola wanda ake da laƙanin Shehu Wawo.
A ga ka tare da ɗaruruwan matasa a kun zo a wannan ofis namu. Me ke tafe da ku ba?
Abin da aka tafe da mu, mun zo muna kasuwanci ne sai ga hukumar civil defense sun wuce ke sun shiga sun ɗauko wani yaro sun ka wuce da shi. A tunaninmu hukuma ce da take nema na yayi laihi suka wuce da shi. Sai ga sun ƙara sun dawo, sai suka cimma wani memba na mai suna Yusuf ga yana, sai sun kai wuri ne su kama shi. Sai na taso na ce, "Ofisa, ya an kai?" Sai wannan ofisa ya ce, "Ya zan ce musu ya an kai?" Na ce, "Ni a ciyaman na kasuwa, wanga kuma memba na ne." Sai wannan memban, sai wannan ɗan civil defense ɗin guda ka cewa, "Ciyaman, mun san don Allah wanga memba ka ne, to ina yake da sana'a?" Sai na ce bari ya gwada ma ID card ne na shaida shi ɗan kasuwa ne. Muna wagga magana da shi sai ga wani cikin su ma'aikacin sai ya rugo da gudu, sai ya ci kwalaye, sai ya ci kubaka wando ne. Sai na ce, "Ofisa, an kai ka riƙe shi kuma yana kasuwanci." Kawai sai ya ɗaga gora sai ya buge ni a nan ga hannu, ga hannu na ya kumbure ma na gwabce ga hannu. Daga nan ana magana sai ga yara na sun ka taso. Ana wurin riƙo kuma aka ƙara an ka bugan nan ga jini nan wurin, ga nan wurin da kan bindiga. Sai nan sun ka ga an fara tasowa, duk masu sana'a sun taso ana shirin hitina. Sai guda ja da baya ɗaga bindiga ya yi harbi cikin kasuwa. Suka ce ko da sun kashe ba abun da za a yi. Muka ce to mi mun kai wanda an ka zo ɓarayi muke da za a zo kasuwar mu kuma muna cikin hurumin kasuwar mu a zo a kama mu? To nan akwai wani CTU ɗan sanda da ya ga abun zai zan tashi hankali ya yi ni ƙarfi sai ya rungume ni ya ɗauka sai ya baya da ni ya riƙe ni. Ana ta turin jama'a, ina turin jama'a a waɗa ba a waɗa da hukuma, amma za mu ɗau mataki abin da shari'a ta ce. Mu ji shi mu 'yan Zamfara ne kuma barayi muke ko kuma 'yan Najeriya muke ba da za muna cikin kasuwanmu, mazaunin kasuwanmu, a zo ana bugun mu. Yanzu haka yana bugun da ya mai ya gwabce mai hannu kuma an ji na a nan wurin. Kuma akwai ɗan 'yan sanda ba ma guda biyu waɗanda shaidu ne gaban su an kai su ma da ɗauke jama'an mu suna turawa sun ka ɗauke mu don gudun hitina.
A su waɗanda sun ka zo su kama a sunan kasuwar ku, laifin me sun ka masu?
To ai ganin sun kama mutum ɗaya sai ni taso matsayina na shugaba. Mi ya faru? Saboda na san al'adar civil defense ko police idan suna neman mutum, ya zo za a ce ina ciyaman ko sakatare ko ma'aji ko mai shari'a, muna biɗan wani. Mu ka tura ya a je a kira mutum in ana zargi ne ko ma su civil defense da yawa Gusau division nan bayan mega station shaidu ne. Idan ana biɗan mutum ga waya suka kira na su ce suna biɗan memba mai suna wani, kuma ni ka ɗauka ta yin kai. Sai ga yawa na ga an shigo da bindigogi da gora ana shiga cikin kasuwa. Sai kuma aka kama bin memba sai na taso ya yi magana. To daga nan ne wannan ya bugun kuma ya yi ikirari gaban al'umma ya ce sai ya ja zaɓe shi. To ina so in san ni wanda ya sa har ya bugan ga gora ya
A ganin kuna hulɗa tare da su kamar da ka faɗa a matakin Gusau Local Government da kuma a can Janyau. Akwai wani yunƙuri da kun kai kila na ku sanar da su a?
To gaskiya gasar da mun ka taso ana wanga abu. Yanzu haka akwai intelligence na civil defense wanda ke kula da harkar kasuwa. Na ɗauki kira shi ga waya ya ce lafiya nake ce amma nace akwai matsala. Amma sai jama'a suka ba da shawarar mu yunƙura mu kawo nan da al'umma ta saboda ga a yi tana. Su da kansu da su aka sun bugan da sauri da gudu ma sun kai sun kawo mota sun ka tafi su.
A to gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kuke so ta yi muku?
Muna so a neman mana haƙƙinmu saboda mu mutane ne matasa masu neman na kasuwa inda suka iya taimakon uwayensu. Ba mun zo ba ne mu ba mu cikin wanda ka Jayayya ko da gwamnati ko da wata hitina wanda mahazihi ma in mun ga mutumin da ba mu yarda da shi ba, muna ba hukuma shi don a ɗauki matakin da ya kamata a gane mutumin ƙwarai ne ko ba mutumin banza ba ko mutumin banza ne.
A bari ɗaya bayan da kai kaɗan, yawanci za ka ga ƙila ƙungiyoyi ko kuma wasu ɗaiɗaikun jama'a, za ka ƙila ce akwai wata daɗaɗɗiyar matsala da kun ka taɓa samu tsakanin wani da wani. Ko kun taɓa samun wata matsala tsakanin ku da su 'yan civil defense?
Tsakanin da Allah ne, hukumar civil defense ina mata adalci. Har kwamandan ya rubuto takarda ya gayyace ni wani taro na samun maslaha dangance da al'umma. Kuma ina da har lambar OC operation, ina da lambar wasu manya da yawa cikin civil defense. Ni ba su taɓa samun matsala da su ba in ba wanga karon ba da sun ka shigo suka zo suka
To Allah sa mu dace.
Haruna a Sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau.
A ga waɗannan matasa ɗaruruwan su suna a waje, sun kawo koke a wannan ofis naku da cewa wasu a jami'an tsaron fararen kaya na civil defense sun zo har inda suke kasuwanci, wanda har an waye gari sun bugi shugabansu, wanda ganin gada a tada hankali a ƙila kai ga zubar da jini ko kuma wanda bai dace ba, sun yo gudu sun zo ofishinku. A matsayinku na ƙungiya da ke fafutukar ganin cewa kun ƙwato haƙƙin bil'adama, wani irin ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa a ƙila wannan tsama da ta shiga an yi ƙoƙarin magance ta gada a kai ga ana halin da an sani?
Alhamdulillah, mu dai na farko mun ji daɗi na zuwa da suka yi, duk da yake kafin ma su zo mun ji matsalar hayaniyar ta yawa, sai muka tura mutanenmu muka ce su je su fara binciko su ji me ka faruwa. Kuma bayan mu ma mun kuma da ƙarshen ma mun kafi inda muka yi ƙoƙarin dai cewa da abin da suka gani yana faruwa, to a yi haƙuri su bari sai a ɗauki mataki na doka, wanda muna ganin hakan shi a daidai. Duk inda ka ga cewa jama'a sun yi ƙoƙarin ya zama wani threat ya shiga, to dole ne kai ƙoƙarin ka yi calming ɗinsu domin kauce ma fitina, saboda farkon ta an ka sani ba a san ƙarshen ta ba. Kuma muna ganin abin da aka yi wato babu kyautawa, wanda yake ko ba komai, ko da tasha ne ko kasuwa, ga ko da irin al'amari wanda ba aka ganin wani yayi ba daidai ba, to akwai jami'ai ko akwai wasu a shugabanni cikin wurin. In sun samu ne, su shugabanni ya kamata a fara tuntuɓa, wanda yake ga al'ada ko mun sha ganin haka. Idan matsala ta faru irin haka, su jami'an tsaro suka shigo, to sukan zo su fara cewa ina shugabanni, wani ne muka zo nema, to ya kamata za a ba sai an har sun kasa miƙa wannan mutumin, to sannan ne ya kamata zo su shigo su yi amfani da ƙarfi cewa wurin za a so kama shi. To ga alhaƙiƙanin gaskiya, ga idan mun fahimta kuskure ya shiga na ta kasa bin wannan matakin da ya kamata a ce su bi wurin tabbatar da cewa sun fara kare waɗannan shugabannin. To amma idan ba a yin bin matakai na aiki ne da ya kamata, to wannan dole ne za a ci gaba da samun matsaloli. Kuma mun ji daɗi a kan shi a ciyaman nasu ne da ya yi hikima ganin lokaci da matsalar ta faruwa, ya yi ƙoƙarin dakatar da mutanen shi cewa su ƙyale matsalar kan wanda ya kuskura ya ɗauki doka da hannun shi. Alhamdulillah, wannan na daga cikin abin da ya ƙara kawo a hanyar da ta ƙara sa ya zan jama'a shi suka kwantar da hankalinsu, kuma ganin mu ma suna ganin kimar mu, to hakan ya ƙara sa muna cikin su yi haƙuri, su yi haƙuri, maka aka yi kamin da abu cikin a hikima ci Allah ya kawo wato taimako da ƙarshe ba sai inda matsalar za ta shiga ba a kai. Wannan muna kira ga jami'an tsaro, ala ayyu hala, a duk lokacin da matsala ta faru, to ya zan su riƙa unhwani da hikimomin su. Dama abin da unhwanin jami'an tsaro kwantar da fitina ba ta yadda ita ba. To duk lokacin da aka ce sun zama kuma silali za su tare fitina ko ba dubarun aiki, to an samu naƙasu. Dole ne zan fitintunu ƙaruwa, maimakon su riƙa raguwa, to ƙaruwa za su riƙa yi. Wannan muna ganin akwai gyara da abubuwan da ya kamata ya zan su zama. Kuma su waɗannan mutane ina ganin masu neman abincin da ya kamata a ce su rufa kawunan su asiri. To idan har za su zama suna kan hanyar za su riƙa rufa kansu asiri, to har taimako ma ya kamata a ce an ba su, ba ya zama misali a ce wani abu ya biyo baya hakan ba. In ma akwai mai laifi, to sai a biyo cikin hikima ta da za a tun da waɗannan akwai wata ƙila mace ce mai ciki, wata akwai ƙananan yara. Idan lokacin da wannan boren ya tashi haka, ba a san wanda ƙila matsalar za ta faru gare shi ba. To kuma abin takaici shine a ce an zo an samu makami an bugi wani ɗaya daga cikinsu, wai mutum biyu daga cikinsu. Wannan muna ganin kuskure ne. Amma shi komi a riƙa apply wisdom. In ana ko da ga ka da abin, sai ka sa hikima wurin hanyar za ka bi cikin sauƙi, saboda training da kuke da su Su da security suke da su, to ya kamata su riƙa amfani da wannan hikimomin su na dabarun aiki ta yadda za su riƙa making komi amicably. Don mutum ne ka shiga cikin gidan shi, kafin ka shiga cikin gidan shi, to dole ne ya zama misali ka yi ƙoƙarin samun shi, ka tattauna da shi. In ma ɗan shi ne aka ce ya laifi, ya za a ka ba da ɗanka, ɗanka ne muka tuhuma kan kaza, shi ko dole ne ya ɗauki ɗan nashi ba shi. To muna ganin abin da ya kamata, wato abin da ya kamata a riƙa yi kenan, a riƙa sa dabaru da hikimomi wurin aiki. Idan ana yin hakan, to insha Allah komai zai zo cikin sauƙi.